Malam, ina so in shiga itikafi a goman ƙarshe in Allah ya yarda. To da yaushe ya kamata in shiga kuma da yaushe ya kamata in fito? Idan daren 29 kenan ko? Daren 19. In ka shiga daren 19, kaga sai ka waye gari 10. Sai ka fito a daren 20, kaga shikenan daman an ga wata, shikenan an gama itikafi. In ka shiga ba za ka fita ba sai an ga wata. Da an ga wata sai ka fita. Malikiya suna son ko an ga wata din ka bari ka kwana a masallaci, a kai wanka daga masallaci, a kama kayanka, daga nan ka wuce idi, daga idi kuma sai ka shiga harkokinka. Sun ce abin da ke faruwa shine wani da ya gama itikafi dama a gajiye yake, in ya tafi gida kuma sai ga bai samu sallar idi ba, kuma sallar idi ta fi itikafi. So da ita sallar idi wasu ce wajibi ce, wasu ce mustahabi ce, kaga akwai saɓani mai ƙarfi a kanta. Shi ko itikafi ba wanda ya ce wajibi ne in ba na bakance ba. Ashe kaga abin da aka yi saɓani akan wajibcinsa ko rashin wajibcinsa ya fi ƙarfi akan wanda aka yi ittifaqi mustahabi ne. To ba za ka zo garin yin itikafi kuma ka ƙi yin sallar idi ba. Da haka wannan yasa suke ganin wata hikima suka yi maka, itikafinka ya ƙare da an ga wata, amma sai ka kwana a masallaci domin da safe ka wuce filin idi, maimakon ka koma gida in ba sa aka ci ba ka dawo a gaje, in bacci ya ɗauke ka shikenan sai dai ka ji an sako daga idi, ka yi asarar sallar idi, kuma akwai lada mai yawa.